Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. So za mu ci gaba da yin bayani akan airdrops da muke yi. So wannan kuma airdrop ne da season 2 airdrop ɗin wannan, what do you call it, gashi nan, ko Christian. So kun gan shi nan, ko description ko. So gashi nan dai, wanda mun yi airdrop ɗin shi a phase 1 airdrop, wai season 1 mun yi gama wancan lokacin, idan za ku tuna. Gashi nan airdrop ɗin. Yawwa, so alright. Yawwa, kun ga dai za ku iya tunawa ba? Na san duk wani wanda ya wannan airdrop ɗin zai iya tunawa da wannan airdrop ɗin da muka yi na ku subscription airdrop. Kun ga season 1 mun riga da mun yi mun gama, finish. Yanzu an zo season 2 airdrop. Wanda season 1, idan kuka tuna, an ba da duk wani wanda ya yi wancan lokacin, don akwai sanda suka ba da kwanaki kafin kwanakin su ƙare, suka ba da daman samun wa'innan NFT ɗin. Wanda kuma har na yi bayani wa NFT ɗin mutum zai iya samun mallakan, zai yi qualifying airdrop ɗinsu ya zama eligible haka. Sannan kuma akwai point da suke bayarwa. Wannan point ɗin shine OG reward, wanda kun ga gasu nan guda 25. To duk wani wanda ya dai ya samu wannan point ɗin. So kun ga ga point ɗin lokacin na ce ai connecting da Twitter da wane ne duka dai. So mutane da dama dai sun yi wancan lokacin. So kuma an yi na farko an gama. Wannan shine karo na biyu. To ga na biyun kuma a nan shine. Na biyun ba free ba ne. So abun da za ku yi a nan shine sai ku danna kan na biyun. Kun ga season 2. To me za ku yi da zaran kun danna? Kun ga abun da za ku yi a nan shine daily check event. Wanda kuma wannan airdrop ɗin da suka fitar, sun ce kwana on 26 nake ga za su kammala airdrop ɗin ko? Yawwa, okay. Gashi nan airdrop ɗin, second airdrop, gashi zai gama February 22 za a kammala shi. An gane? So prize pool, kun ga point ɗin da suka fitar yanzu guda 100,000. So gaskiya yi ƙoƙari mutum ya samu abun da zai tara, sannan kuma da kyautan USDT $1,000. So haka kuma a Me Ventures sun yi partnership da Me Ventures, sannan kuma Me Ventures sun yi investing dala miliyan 4. Me Ventures sun yi investing dala miliyan 4. So kun ga hakan ya nuna kenan project ɗin mai kyau ne, kuma kamar yadda suka faɗa sun kusa da zarar maybe a second airdrop ɗin aka kammala za a distributing na duk wani abun da mutum ya samu. So kuma na second wannan na biyun dole sai da gas fee. Kuma KuCoin sun yi magana akan wannan airdrop ɗin. KuCoin sun yi magana akan wannan airdrop ɗin. Kun san KuCoin exchanger ba? Yawwa, so kun ga, to da zaran kun zo nan sai ku danna nan wajen daily checking. To abun da kafin ku danna a nan shine sai kun je kun sayi gas fee. Ga gas fee ɗin kuma gashi nan. Sai ku je ku shiga cikin exchanger na KuCoin, ga KuCoin a nan. Ga waɗanda ba su da shi, za mu ga yiwuwar yadda za a yi a siya. Duk wanda yake buƙata sai ya zo a siyar masa. Kun ga ga token ɗin da za ku siya. Ga coins ɗinsu a nan. Coin ɗin KuCoin KCS gashi nan, kowane guda ɗaya yana dala 10. To kun gani? To minimum withdrawal ɗin, na duba yanayin minimum withdrawal ɗin, ko da mutum yana da dala 3 zai iya siya kuma zai iya turawa zuwa MetaMask. Amma abin da za su caji mutum at least ina ga yana kaiwa dala 1, zai kai 0.8. So ko da da dala 3 ma za ku iya zuwa a KuCoin ku siya da kanku. Waɗanda kuma za su siya a wurinmu za mu duba ko da dala duk yanda ya wadatar dai. Ya mun duba yawan mutanen. Eh, so gashi nan idan kuka shiga sai ku siya. Da zaran kun siya shi kenan, an gane? Kun ga hakan ya nuna, kun ga, yauwa to.
Sai ku saya da kanku. Idan kuma wanda za su saya wurin mu, za mu duba yawan mutanen. To idan kuka saya, daga nan za ku yi withdraw, ku koma cikin MetaMask ɗinku. Ga MetaMask ɗin a nan. Kun ga MetaMask a nan? To kun ga already da na siya na tura. Lokacin kuma na ce dama a yi connecting da KuCoin network. To idan kuka zo, idan ba ku da shi, dama duk wani wanda yakan dama already ya yi adding ɗin shi. Tun da dai wancan lokacin na ce a yi adding ɗin shi. In kuka shiga za ku ga, kun ga, za ku ga KCC Mainnet Network, KCC Mainnet Network, KuCoin Community Mainnet Network, KuCoin Community Mainnet Network. To haka dai, an gane? Idan ba ku gan shi ba kuma kawai kun, tun da dai ba yau kuka fara bibiya na ba, na san na sha gaya muku yadda za ku yi ku rubuta menene, sai ku rubuta chainlist ba, chainlist.oi, chainlist.org. Da zaran ya fito muku sai ku duba na KuCoin ɗin network ɗin, sai ku yi adding ɗin shi. Ko ku duba a ku yi searching a Chrome browser ko kuma browser da kuke amfani da shi, ku rubuta KuCoin Mainnet Network. To za a fito muku da shi, sai ku zo ku yi adding ɗin shi. Yanda za ku yi adding kuma already mun wuce wannan. Tunda dai tun wanda yake participate airdrop ya zai fahimci irin wannan abubuwan. To kun ga dai yanzu gashi. To kun ga yanzu muna da dala 5.9, ko ba haka ba? So za mu duba mu ga abin da za su ɗauka. Tunda second airdrop ɗin ba free ba ne. Gaskiya a yi ƙoƙari a yi shi don ba mu san abin da za a wannan ba. Kun ga Mi Ventures sun yi investing dala miliyan 4. A ɗan wannan airdrop ɗin sai ka ga mutum ya tsira da dala 100 ko dala 200. So wannan gaskiyar magana kenan. To sai mu danna kan check event. Yauwa, to kun ga za mu danna check in mu ga me za su ɗauka. Check in will be confirmed in 60 seconds. Sai mu danna kan, kun gani? Kun ga success anan, sun nuna min success. Kun gani? Ku lura da arrow, kun gani success. Kun ga na riga da na yi. Yayi. Saboda me? Saboda akwai na yi deposit. Don da na gwada na ga ashe ba free ba ne. Na zata free ne, to shi yasa ma yau ya kai kusan kwana nawa. Kun ga yau tun ina ga tun ranar Monday, yau ya kusan sati ma. A bai kai sati ba, bari in duba a Twitter su. In ga tun on nawa ne aka fara. On 8 February aka fara. To kun ga yau ana nawa? Ana 11 ko? To kun ga ba a kai sati ba. Kuma sati 2 ina ga suka bayar a kammala airdrop ɗin. So gaskiya mutum ya yi ƙoƙari ya tara abun da zai tara. Eh, in sha Allah. Yauwa, to kun ga yanzu point ɗina ya zamo 75. I think ko ai ɗazu ba 75 ba ne a wannan ɗin. Yama ɗazu ba 75 ba ne. Ina ga 25 ne ko? Yes, 25 ne ɗazu. To kun ga yanzu ya dawo 75. Kun ga a wannan urgency nawan ya ƙaru ba? Daily reward 25, 25, 60. Yawa daily reward kun ga guda 50 suke bayarwa kowane rana. Sannan idan mutum ya yi kwana 3, 3 consecutive days, mutum zai samu wannan, zai samu wannan kamar NFT box haka. Wannan box ɗin maybe yana ɗauke da USDT a ciki. Shi yasa in kuka duba a nan a wajen Twitter, inda wajen posting ɗin sun ce, kun gani, da kuma dala 1,000 equivalent reward box giveaway. So kun ga idan har mutum ya dage ya yi kwana 3 a jere ba tare da wannan ba, so ya yi dacen samun wannan box ɗin. Wataƙila mutum ya tsinci dala 100 ko dala 30 ko 50. Allah ya bamu sa'a. So idan mutum ya yi 15 days zai samu haka, zai sake samun wannan box ɗin. In ka buɗe ko kuma kika buɗe, ka tarar da alkhairi a ciki. Haka na kwana 30 mutum zai samu wannan OGin guda 1,000. To gaskiya muyi ƙoƙari mu dage, Allah ya bamu sa'a. An gane? To wannan dai shine. Tun da dai ɗazu ai 25 ne OGin nawa.
Ko ba haka ba? Kuma abun lura a nan shine sun haɗa min, kun ga a season 1 airdrop da ina da wannan OG reward ɗina, reward ɗina 25 ne ko? Yes, 25 ne. To su in suka tashi ba ruwansu da wani haɗawa za su yi, su yi calculating gaba ɗaya. Kun ga nan gashi gaba ɗaya nan sun yi calculating ɗin shi. Da na dawo a season 2 airdrop, kun ga duka sun haɗa sun yi calculating ɗin su, ga su nan 75 reward ɗina. Na dawo season 1 airdrop duka zan ga a 75 ɗin, kun gani. To don haka a yi ƙoƙari a dage a yi wannan airdrop ɗin gaskiya. So ɗazu muna da nawa? To ba mu duba wajen activities. Okay. Yauwa. Amma na ga ba su ɗauki komai ba. Ranan kuma akwai shekaran jiya da na gwada na ga dole sai da gas fee za su ba wa mutum dama ya fara ya yi participating airdrop na season 2. To kuma yanzu na ga kamar babu abun da suka taɓa. To kuma dai ya ne dai a ɗan tanadi gas fee ɗin at least na $1. Sai mu duba mu ga abin da Allah zai yi kan a kammala airdrop ɗin. Sannan kuma za mu duba mu ga idan har za a tura, charges ɗin da MetaMask za su ɗauka zai kai dala nawa. Bari mu ɗan tsai da bidiyo. Yauwa, na copy address, yanzu bari mu duba mu ga idan za a tura mutane nawa ne za su ɗauka. Misali idan zan tura $1, to nawa ne charges ɗin zai kama gaba ɗaya? Ok, so kun ga maximum idan zan tura $1, kun ga za a ɗauki $1. To sannan kuma at least dai idan na $1 mutum yake so, so za a sayar da na $1 da mutum zai kawo. Misali yanzu dala yana 1,500 misali. To idan mutum zai siya, za mu iya bar masa a dala 1,600 misali ko bakwai. Ya danganta da yanayin wannan tashin dalan, wai gas fee ɗin. Kun ga yanzu dai ya nuna mana $1 cif cif. So maybe anjima idan na sake shiga in ga ya koma irin dala 1.5, to kun ga gas fee ɗin yana hawa yana sauka, ko ba haka ba? So at least mu ajiye shi a 2000. Misali kenan nake bayarwa, ko 2000 ko 17. Idan na zo turawa na ga yanayin yanda abun yake, to zan ce to ga yanda za a tura. Amma ga yanzu dai gashi nan ko ga ko canzawa bai yi ba. Muka zo ga wanda suke so ajiye shi a 2000 ko kuma 18, 2000 ko 18. Wannan dai shine bayanin. Kuma a yi ƙoƙari a yi wannan airdrop ɗin. Ko da ma ya kasance ba sa ɗaukan gas fee. Kun ga dai ɗazu ni da na gwada jiya ko shekaran jiya suka nuna dole sai da gas fee. Yanzu kuma sun nuna mana a free ne. So saboda haka wannan dai shine bayanin airdrop a second airdrop na Kucryption season 2. Sannan abun da za ku lura, abu na gaba da za ku lura da shi shine nan wajen. A nan wajen wallet ɗin nan. Ku tabbatar wallet ɗin da lokacin da kuka yi connecting a season 1 da kuma yanzu season 2, ku tabbatar yauwa, ba maganan connecting, ku tabbatar wallet ɗin da kuka yi connecting a cikinsa za ku tura gas fee ɗin. An gane? Kun ga yanzu ina da wallet ai, kun ga ga wallet. Ina da account 1, account 2, ko ba haka ba? To yanzu kun ga da account 2 nake using. To kada ku tabbatar sai kun fara dubawa a nan. Sai kun fara dubawa a nan wajen airdrop ɗin. Wajen airdrop ɗin za ku fara dubawa. Shin kun ga dai ga wallet ɗin a nan, ga wallet address ɗin a nan. Wanda ya fara da 0x wane ne wane ne, ko ba haka ba? To sai in sake duba, in sake dawowa cikin MetaMask. Sai in duba wanne ne address ɗin. Kun ga wannan ne. To sai in tura wanda zai tura min in yi receiving wannan gas fee ɗin a cikin wallet ɗin nan. Amma in kuka canza kuka mai da shi Wallet one, account one, alhali account two kuka yi amfani da shi, to zai zama kuma sai kun sake yin transfer zuwa account two ɗin. Wannan dai shine bayanin. Allah ya sa mu dace. Sannan kuma na ga kamar akwai su token swap, stake, inscribe, marketplace, NFT. Ok, wannan NFT gashi nan ma sun nuna coming soon, soon, sai nan gaba. Sannan ga bridging, duka dai wayannan abubuwan duka ina ga sai nan gaba. Eh, za mu duba su da insha Allah. Amma yanzu mu yi abun da yake gabanmu. Eh, bara mu taɓa nan wajen mu gani. Yauwa, ina ga ko sai an yi minting NFT ne, ina ga su ne za a yi minting da kuɗi. Ina ga wata ranan a kan NFT na danna. Yasa suka nuna min sai na yi, sai sun ɗauki kuɗi. Bari dai yanzu. Yes, a kan NFT ne. Yauwa, na san dai ranan sun nuna min bayan da za a yi su nuna min ranan yau kuma su zo su ce ba haka abin yake ba. Yauwa, to kun ga yanzu za mu yi minting NFT. Kowane NFT sai sun ɗauki gas fee, to kun gani? Shi yasa na ce. Yauwa, to kun gani ba? Kun gani ba? Sai mu jira yana pending. Yauwa, to kun gani ba? Kun ga confirm. Kun ga da yana 5.91 USDT. Kun ga yanzu kuma ya dawo 5.9 USDT. Kun ga yanzu sun ɗauka. Yauwa. I think idan kamar NFT ne muka yi minting ai. To kuma dai menene? Kun ga yanzu mun yi wannan ba? Yauwa. To kun ga mun samu reward. My Dragon Edge. Kun ga yanzu mun samu reward pit har guda 100. Sai mu danna wajen. Yauwa. Yanzu mun gama da wannan. 75 total obtained, wane ne, wane ne? Yanzu mun gama da wannan. Sai mu yi back. Okay. Sai okay, kamar sai mun yi wannan, okay. Mun yi mysterious cave. Yanzu sai ba coming soon. Site is coming soon. Okay. To mun yi riga da mun yi wannan. Wannan is available. Kun gane? Wannan kuma coming soon. Ina ga sai next week ko kuma dai idan muna yi za su na nuna mana dai, za su na unlocking ɗinsu. So abun da za ku yi shine a nan za ku na dubawa kowane rana. Duk ranar da za ku yi daily check event, duk ranar da za ku yi daily check event, to ku danna. Tunda yanzu mun yi wannan, sai next. Ko da ma yana coming soon, kawai ku taɓa. Eh, next time idan kun zo. To haka za ku yi ta yin sauran one by one. Kun ga yanzu mun yi wannan shi mun gama. To ina ga dai wannan shine bayani. Sannan wannan dai na farkon ga yanda muka yi shi. Na san wasu za su ce sun manta. To bari in shiga Facebook in yi searching. Wataƙila ku tuna. Yauwa, to kun ga ga airdrop ɗin a nan, ga bayanin shi. Kun ga gashi nan. Kun ga lokacin tun 10 January ma muka yi posting ɗin shi. To kun ga. Ok, ashe ma na ma kawo muku a network chain ɗin. Na ma kawo muku shi, na saka shi a lokacin da muka yi wannan ɗin. Kun ga airdrop ɗin, ga season 1 yanda muka yi shi, kun gani.
Kun gani wancan lokacin, kun ga na ashe na yi komai. Kun gani? Wato wannan dai shine. Kuma daga baya bayan an kammala an yi claiming na NFT, bayan sun ce a yi claiming NFT duka, na zo na sake yin bayani. To yanzu kuma sai season 2 airdrop ɗin shine wanda zan yi bayani in sha Allah. Sannan kuma sai nan wajen token ɗin nan. Wajen token, kun ga yanzu idan muka shiga zai buɗe mana. Yauwa, to gashi nan ga abun da suka nuna. In akwai wani ƙarin bayani dai a kai, in sha Allah zan duba in yi bayani. Haka ga wajen swap shi ma gashi nan. Ga wajen staking. Dukansu dai gasu nan. In sha Allah in akwai wani ƙarin bayani game da idan ya shafi airdrop ɗin, so duka dai za mu zo muyi in yi ƙarin bayani. Duka dai gasu nan. To amma su swap, stake, duka wannan zai yiwu ya shafi airdrop ɗin, amma ba zai zamo dole sai mutum ya yi ba. Za su zamo dai kamar mutum zai ƙara increasing a point ɗinsa da dai reward da zai samu da dai sauransu. Amma bana tunanin dole sai mutum ya yi waɗannan abubuwa. Eh, to wannan dai shine. Allah ya ba mu sa'a. To gashi yanzu season 2, sai ku yi duk yanda na yi. Kun ga yanzu mun yi na yau, ga reward da na samu guda 50. Daily reward, daily reward gashi nan guda 50. Kowane rana guda 50 za a ba ku. Sannan sai ku shiga wajen mysterious cave ɗin nan, shi ma za ku minting wannan Dragon Edge ɗin. In kuka yi sai kuma sauran. Wannan dai shine bayani a taƙaice. Assalamu alaikum. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a.